بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tambaya daga kurma ko?
Ko kurame.
Ko kurame?
Kurma.
Kurma ne. Ya ce mahaifiyarsa ta tilasta masa ya saki matarsa, sai ya sake ta, halin shi har yanzu yana son matarsa. Yaya matsayinta? Tana nan a matarka.
To.
Ba wanda ya ce mahaifiyarka ta tilasta ma ka saki matarka. Ita tilasta aka aka sake ta? Malamai ba su yadda mahaifiya ta tilasta maka ka saki matarka ba, amma za ta iya baka shawara in ba ta da kirki, amma ba za ta yi maka tilas ba. Akwai littafi da aka wallafa sunansa Da'atul Walidaini fi Talaq. Amma mahaifi, in ka tabbatar mutumin kirki ne kuma da gaskiya ya ce ka saki matarka, to ka sake ta, saboda hadisin Umar da Abdullahi dan Umar. Sayyidina Umar, ɗansa Abdullahi bin Umar ya yi aure. Kun sa Abdullahi dan Umar ba zai auro mace ta gajan ba, kuma Umar ba zai sa a saki mace mutuniyar kirki ba. Sai ya ce ma Abdullahi dan Umar, "Sake ta," saboda ya ga bata dace da shi ba. Shi kuma ya ce ba zai sake ta ba. Ya zo ya gaya wa Annabi alaihi salatu wassalam. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, "Je ka ka sake ta, tunda Umar ya ce ka sake ta, je ka sake ta." Annabi ya tabbatar da shawarar Umar. Da haka Abdullahi dan Umar ya je ya saki matarsa tana al'ada. Sai Umar ya dawo wajen Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, "Ya Rasulallah, ɗana ya saki matarsa tana al'ada." Sai ce, "Je ka ka umarce shi ya dawo da ita, ya dawo da ita har sai ta yi tsarki daga wannan jinin da aka sake ta, ta kuma yin wani jinin, ta kuma yin tsarki. To daga nan ne ko ya sakin ko kuma ya riƙe ta." To a nan.